إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya raya mu ya ba mu dama muka kawo wannan yammaci na Asabar, wanda ya zo daidai da 13 ga watan Rabi'u Thani, hijira ta 1445, wadda manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi daga Makka zuwa Madina, wadda ta zo daidai da 28 ga watan 10, shekara ta 2023 miladiya, haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, idan hakan ya zama daidai. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu. Idan ba na manta ba, muna cikin magana akan tauhidi dai na ma'anar la ilaha illallah. Sannan kuma mun yi shuruɗiha, yau kuma za mu tashi akan sharaɗinta na biyar a cikin wannan littafi na aƙida wanda muke gabatarwa a duk Asabar a wannan masallaci. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya amfanantar da mu saurare da kuma aiki da abin da aka saurara. Insha Allahu ta'ala, kafin in tafi kai tsaye a cikin karatunmu, zan ɗan yi mana wani bayani akan abin da ya shafi abin da muke gabatarwa a wannan masallaci na jinkirta kiran sallah har zuwa lokaci ta ya cika sai mu yi sallah. Akwai abin da ya faru a rana ita yau a wannan masallaci na bayanai akan haka. To bayanai akan haka ba laifi ba ne aiwatar da yin hakan yadda muke yi kamar yadda muka saba, domin ya samu goyon baya a cikin addinin musulunci a hakan. Domin menene ya ce na ce ya samu goyon baya? A cikin Majmu'ul Fatawa an ce ba sharaɗi ba ne idan an kira sallah a ce dole sai an ba da wani lokaci, ba sharaɗi ba ne a musulunci. Sharaɗi kawai shine lokacin sallar yayi. Idan lokacin sallah yayi, ko a kira ta ko ba a kira ta ba, lokacin yin ta yayi. Saboda haka ba sharaɗi ba ne don an kira sallah a ce sai an jira an ba da wani lokaci. Yana nan a cikin Majmu'ul Fatawa. Sannan kuma a cikin Almughni na Ibn Qudama ma ya ce la kharaj, babu matsala, babu laifi alaika min dukhuli salati mubasharatan ba'da al-azan. Kayi sallah da an gama kiran sallah, kayi sallah, ba laifi ba ne kuma babu matsala. Saboda haka mu dama abin da ba ma so a addini a ce mun yi gaban kanmu, saboda haka ba laifi ba ne. In ka je ka duba Majmu'ul Fatawa zaka gani a cikin babin sala ba'da al-azan. In ka je ka duba Almughni na Ibn Qudama, nan ma a babul azani mubasharatan, ba babu salati mubasharatan ba'da al-azan zaka gani. Duka dai bayanan sun tafi akan cewa waɗannan malaman sun yi bayanin cewa jiran ba matsala ba ne, sannan rashin jiran ma ba matsala ba ne. Saboda haka har kullum mu masu bin manhaji da muna so mu bi kwakwafi akan yadda manzo sallallahu alaihi wasallam ya gudanar da rayuwar shi, to muna bin kwakwafi ne kada ya kasance mun yi laifi. Sannan Bin Baz rahimahullah shi ma ya tafi akan cewa jiran ba laifi ba ne, sannan yin tan bayan kiran sallan ma ba laifi ba ne. Saboda haka kai yanzu zaka kalli maslahar da ya sa zaka yi ta yanzu ne da kuma maslahar da ya sa zaka jinkirta ta. Idan ka jinkirta ta don mutane su cika masallaci, la basa fiddi. Idan ka gaggauta ta don mutane sun cika a masallaci, la basa fiddi. A manzo sallallahu alaihi wasallam a ko karatun sallar shi akwai lokacin da zai tsawaita karatu, akwai.
Akwai kuma lokacin da zai gajarta shi. Me yasa yake haka? A hayanan in ka duba sifatu salat zaka ga wannan bayani a yadda manzon Allah yake kaifiyar sallah. Masalan idan aka ce isha'i an yi ta, akwai waɗanda daga magariba ba su fita masallaci sai an yi isha'i. To maslaha shine idan ka tsawaita masu lokaci kuma za su gundura, wasu kuma za su gaji, to sai a yi sallar yar daidai, a yi a sallami kowa. Amma idan aka ce sallah yanzu aka kira ta yanzu za a zo, to a hayanan yana tsawaita karatun sallah. An gane ko? Mu kullum a har kullum so muke mu dace da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah ya ƙara ɗora mu akan sunnar shi da kuma ɗora mu akan daidai a koda yaushe. Na'am. A lamba ta biyar, karatunmu wanda yake akan shuru ila ilaha illallah. Wallahu ta'ala alam. Malam yake cewa almahabba li hadhihi kalima, so da nuna soyayya ga wannan kalmar, wala ma yaqadahu wa dallat alaihi, da kuma kin abinda yake warware ta, wa mahibbati ahliha al'amilina biha, da kuma son masoya la ilaha illallah masu aiki da la ilaha illallah din. Idan fa ka ce la ilaha illallah, to ka yarda ne, ka shaida ba za ka bauta ma kowa ba da sunan bautar da za a samu lada sai Allah. Allah shine mai bauta wadda ake ba da lada, mutum kuma yana da bauta irin tashi wadda yake ba da tukwici. An gane ai? To ta sha bamban da bautar Allah. Ce wa bugudu man naqada zalika, kuma da ƙin duk wanda ya warware wannan kalma ta la ilaha illallah. Saboda haka ƙi shi ma ibada ne, son shi kuma haramun ne. Saboda haka ashe yana da kyau ka kalli abubuwan da suke kallon ka kafin ka aiwatar da su. Qala ta'ala, Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin Alƙur'ani yake faɗa, yake cewa wa minan nasi, na daga cikin tarayyar mutane, zaka samu wani ɓangaren na mutane, man yattakhidhu min dunillahi andadan, sun riƙar ma Ubangiji subhanahu wa ta'ala kishiyoyi, sun riƙar ma wa? Sun riƙar ma Allah kishiya. Yuhibbunahum, suna son waɗannan kishiyoyin, ka hubbillah, kamar yadda suke son Allah, kamar yadda wasu daga cikin mutanenmu suke yi a yanzu. Suna ma son Allah, suna son kishiyoyin da suka sa ma Allah fiye da son da suke ma Allah. Shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wallazina amanu, to waɗanda suka yi imani da Allah kuma, ashaddu hubban lillah, suna tsananta soyayya ne ga Allah subhanahu wa ta'ala. To kaga ashe kenan ko anan kawai zaka gane wane ne mai imani, waye mara imani. Duk wanda kaga ya tsananta soyayya shi ga wani abu wanda ba Allah ba, to wannan mutumin imanin shi ragagge ne. Ce walau yaral lazina zalamu iz yarawna al'azab, walau yaral lazina zalamu, da mutanen da suka hada Allah da wani suka yi shirka za su gani, iz yarawna al'azaba, yayin da za su ga azabar da Allah zai bujuro da ita, wannan azaban mallakin su ce, tasu ce. Sai ka ji suna cewa annal quwwata lillahi jami'a, ai komai da ka sani na ƙarfi da isa dukan shi yana wajen Allah. Ka ji shiririta. Yanzu ne suke gane cewa Allah shine maishin komai. Wa anna Allah shadidul azab, kuma lalle Allah Tabaraka wa ta'ala mai tsananin azaba ne, mai tsananin aquba ne, mai ba da horo ne na musamman ga waɗanda suka kafirce mashi. Saboda haka kai dai ka yi bakin iyayenka ka zama kafiri. Wallahi idan ka kuskura ka zama kafiri, ka gama lalacewa, ka gama shiga cikin tasko da ƙanika ne. Me yasa? Saboda duk wanda ya kafirce ba shi ba rahamar Allah, ba rahamar Allah ba shi. Saboda haka ka yi taka tsantsan ya kai bawa. A malam ya ce asadis, na shida, al'inqiyadu, shine ƙudurcewa, lamma dallat alaihi hazihi kalima, na abinda wannan kalmar take shiryar da mu, almunafi littark, wanda ba zai yiwu mu bashi ba. Ta shiryar da mu abinda ba zai yiwu mu kauce mai ba mu bashi. Qala ta'ala, ƙarƙashin haka Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wa anibu ila rabbikum, ku maida al'amuranku zuwa ga Ubangijinku duka, wa aslimu lahu, wa aslimu lahu, kuma ku miƙa wuya zuwa gare shi.
Duk wani wanda zaka miƙa wuya zuwa gare shi ya baka mafita ko ya baka nasara ko ya tunkuɗe maka azaba, wannan shirme ne da hauka da rishin hankali. Allah shi kaɗai yake wannan aikin, saboda haka shi kaɗai ya kamata a bi kuma a nemi wannan aikin ya yi shi. Malam ya ce asabe na bakwai, alqubul, shine karɓa, limaqtadatahu hadhihi alkalima bil qalbi wal lisan, na abin da wannan kalmar ta warware shi ta hanyar zuciyarka da harshenka. Dole ne in la ilaha illallah ta warware wani abu ko ta warware ko ta wani ta warware, to dole ne ka natsu ka gane cewa wannan yanzu ta warware, ba tare ake da ita ba, ba kuma za a ce da ita ba, kuma ba jiranta ake ba. Wa qad akhbara ta'ala an sababi ta'azibihi lil kuffar. Lalle Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu labarin dalilin da yasa yake azabtar da kafirai ko zai azabtar da kafirai a ranar gobe kiyama. Me dalilin? Bi annahum, domin cewa waɗannan kafirai, kanu yatakabbiruna an hazihi kalima, sun kasance suna girman kai da wannan kalma ta la ilaha illallah. Wala yaqbilunaha, ba sa karɓarta. To kenan duk wanda ka zo mashi da mas'ala wadda kai tsaye ta tauhidi ce, kai tsaye ta kadaita Allah ce, kuma ya nuna maka cewa a'a, to fa akwai yiwuwar cewa zai fada cikin wannan hadarin. Allah shi kiyaye. Yasa kai taka tsantsan wajen magana da zaka faɗa da kuma abin da zaka kulla a ranka. Wala yaqbilunaha, kuma ba sa karɓar abin da wannan kalma ta zo da shi, sai su yi girman kai suna cewa su sun isa. Faqala ta'ala, sai Allah ta'ala yake cewa a cikin Alƙur'ani, a innahum, lallai cewa waɗannan mutanen ko waɗannan kafiran, kanu iza qila lahum la ilaha illallah, sun kasance idan aka ce masu babu abin da ya cancanta a bauta mashi sai Allah, yastakbirun, sai su yi girman kai, sai su ga ya za a yi ka ce wai ba wanda ya cancanta a bauta mashi sai Allah, a wannan ba zai yiwu ba, ba za su haƙura ba. Waya ƙuluna, sai ka ji suna faɗa da bakinsu, a inna latariku alihatina, mu ne za ake so mu bar allolinmu, mu bar ababen bautanmu waɗanda muka gada iyaye da kakanni, da sha'irin ga wani mawaƙi can da ya zo, majanu ma mawaƙin mahaukaci. Ka ji wulakanci. Ba za su bar allolinsu ba saboda wani mawaƙi da ya zo yake masu waƙe. Kaga wahayin waƙe ne suka mai da shi. Su ma tsaya a mawaƙin, ba su tsaya nan ba, sai suka ce majanun kuma mahaukaci ma. To ina alama hauka? A dai bincika za a gano mahaukacin. Wanda ku ne kuka ce wannan mutumin saboda amintakar shi kuka sa mashi aminu, saboda amincin shi. A jiya ku in ta tashi aka cewa za a ba, za a ce a kai ma Muhammad, domin shi ne babu gara babu zago. Amma yana gaya muku cewa Allah ya aiko ni, kuma sai ku ɗora sharri. To dama haka take. Maƙiya Allah suna nan sun wasa takobin yaƙar addinin Allah da mabiyan shi. Masoya Allah kuma suna nan sun shirya yaƙi tsakaninsu da maƙiya Allah. Saboda haka sai kai tunani ka ga wacce ya kamata ka kasance. Duk dai wadda ka shiga a ciki za ka iya sabautuwa, za kuma ka iya rasa ranka. Bin ka da Allah bai sawa ka daɗe kana kwana a duniya, kuma bai sa kai gaggawan mutuwa. Haka zalika saba ma Allah da za ka yi bai hana ka mutu da sauri, kuma bai sawa ka daɗe. To ashe kenan duka duk abin da ka zaɓa, shi wannan abun yana tafiya ne a ƙarƙashin zartawa ta Ubangiji subhanahu wa ta'ala da ya yi maka a rayuwa. Yasa Allah yake cewa idan rai ya zo mutuwa ba a jinkirta mashi daidai da sa'a ɗaya ya ƙara kirki ko rashin kirki. Saboda haka ka yi taka tsantsan wajen maganar da za ka yi. So da yawa za ku ji mutane suna kausasa magana mara daɗi ga fiyayyen halitta, su riƙa faɗin magana mara kyau, su riƙa faɗin magana mai muni. Ka ji mutum yana ikirarin cewa shi har wata tsiya ne. To waye shi, waye shi, waye shi, waye mahaifin shi? Mahaifinka fa ya yi ƙololuwa ne da daraja a ce mashi malam.
Ya ƙura daraja kenan a ce mai malam. Ko akwai daraja da ta wuce wannan ga waɗanda suke tutiya sun san wani abu? Ba su da daraja da ta wuce malam. In a larabci ne a ce ma mu'allim ko a ce maka shak, amma a Hausa ba ka da kalmar da za ka girmama mai sani da ita wadda ta wuce malam. Sai in ka ga dama ne kai mai addu'a ka ce akramakallah, ba shi kenan ba. To yana da abin da ya wuce wannan a wajen Allah ne? Shi ko wancan bawan Allah da kake tutiyan naka ya fi shi daraja, shi fa mursali ne, nabiyi ne kuma mursali kuma da'i kuma ila daris salam. An gane kuwa? Duk waɗannan yaye-yayen na duniya da ake ɗebowa, ka ji wane ya ce malamin shi ya fi na wane, ka ji wane ya ce malamin shi ya fi na wane, daga nan har ka ji wani ya ce malamin shi ma ya fi manzon Allah, wani ma ya ce malamin shi ya ma fi Allah. Wallahi ƙarya ne. Kaburat kalimatan taqarrubu min afwahihim in yaquluna illa kaziba. Ba abinda suke faɗa sai ƙarya. Domin menene? Ba su da wata hujja, Qur'anan wa haditha. A Qur'ani ba su da hujja, a hadisi ma ba su da hujja, sai a san rai. San rai ko yanzu zaka ƙirƙiri hujjarka a cikin shi. Saboda haka in dai kai ba mursali ba ne, ba annabi ba ne, to baka da wani matsayi da ya wuce malam. Domin a cikin mutanen kirki, a cikinsu Allah yake tacewa, sai ya ce wannan annabi ne mursali, sai ya ce wannan annabi ne gairu mursali ilan nas. To daga nan ba sai saura ba game gari. Kuma inda zaka gane game gari ne ma, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce inna akramakum indallahi ataqakum. Wallahi ɗanka in ya fi ka jin tsoron Allah, ya fi ka daraja wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce mene? Ya fassara masa habbai wannan kalmar, saboda a lokacin gani ake in kai ba balarabe ba ne, a haba da Allah malam. To kuma gashi musuluncin bayi ne ma suka cika musuluncin a lokacin. Dama wahala suke ci, suka ga ga sauƙi malam, bonanza gidan sauƙi, suka bi fiyayyen halitta. Bilal, ina ga masallacin nan ba wanda ya kai shi baki, amma ko kun san tinkan ya mutu aka ce shi dan aljanna ne? Manzon Allah ya ce mashi, ya kai Bilal, me kake yi ma Allah ne jiya na ji sawun tafiyar ka aljanna? Ce me nike yi kuwa? Ban yin komai. Ce sai dai ina yin wani abu, ni ba zan ban taɓa yin tsarki ba face he na yi nafila raka'a biyu. Cika ai wannan shine aikin. Sai wani ma da zai guntsa fitsarin bai gama ba ya tashi saboda tsaba hanzari ya kosa kada kada da ta balle. Ko ba haka ba ne? Haka ne mana. Wani kuma yana nan ya ga an ji cin turon da ƙofar shagon shi, zai je bai gama fitsarin ba ma zai taso. To shi wannan duk in ya kama ruwa zai yi alwala, bayan ya yi alwala zai yi sallan nafila raka'a biyu, sannan ya gaba abin shi ya ci gaba da hidimar shi. Ina fata ana fahimta. Manzon Allah ya gaya mashi ga abin da ya ji nashi me yake yi. To akwai waɗanda tun a duniya sun samu aljanna, akwai waɗanda kuma tun a duniya ‘yan wuta ne wallahi. Yadda ka ji ana ashar mubashirina bil janna ko, to akwai kuma mubashirina bin nar. Na daga ciki Abdullahi bin Ubay bin Salul, dan wuta ne, kuma yana sallah, dai munafiki ne. Innal munafiqina fi darakil asfali minan nar. Shi yana ƙasan wuta, arne na sama. Saboda haka a daina munafunci. Ai dai an san munafuncin ko? Me munafunci? Kun gane a nan ana barin karatu. Kalmar munafunci na san da an cewa na munafiki ne kowa ya sani. Amma da zaka ce meye munafuncin, zaka rubuta maki kuma zaka sha waɗanda mamakin waɗanda za su faɗi.
Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ayatul munafiki salasa ko alamatul munafiq salasa. Ce na ɗaya ya ce idan hadasa kaziba ko idan hadasa kazaba. Duk in zai yi magana sai ya yi ƙarya. To, kaji fa, iza hadasa kazaba au kaziba. In ne zai yi magana to zai ɗan ƙara mata gishiri idan yana son ta zaƙi, ko kuma in yana son ta rage zaƙi zai rage mata. Wa iz tumina khana, idan aka ba shi amana kuma fa zai cinye ta. Wa iza wa'ada akhlafa, idan ya ɗauki alkawari zai saba. Shine munafiki, kuma shine a ƙarƙashin wuta arne na sama. Mai wannan ɗabi'un guda uku. Allah shiga wata malam, ai ƙarya guda ɗaya ce ko guda biyu daga ɗan abin da ke wanzuwa tsakanin miji da mata a wannan al-islam ya jibu ma ƙada salam. Sai kuma wadda za ka yi ma kuna yaƙi da arna, ka gansu ka ce kai, to in musulmai suka zo ko buzun kuma ba za a gani ba, bayan musulman ba su da ko ƙahon suka. Ko ka yi ƙarya domin ka sulhunta wasu mutane guda biyu da suke husuma. Kaga banda wannan uku, ko a waya ka ce ai na kusa ɗan ja kana bakori, ko ka ce ai gani nan a ɗan ja, ka yi ta. An gane ai. Yasa mafi yawa mutane sun zama maƙaryata a waya. Ko mutum ya zauna ya shimfiɗa rubutun abin da bai gani ba ya kuma ce an yi. Ba ma kamar 'yan midiya 'yan siyasa ko midiya 'yan siyasa. Ya sa wani gwamna wanda ya gabata ya ce idan za mu wuta da 'yan midiya za mu, ko ba a ji ba? Kuma 'yan midiyan sun yadda fa, saboda ai ba su yi dinayi ba ko sun Musa, to ai suke tallaba ma ƙaryas. Kaga mutum ya zauna ya shirya zance, kai ka ce alƙur'ani ya ɗauko shi aya aya, waƙafi waƙafi, amma ƙarya ne. Wai kawai dan yana goyon bayan mai gidan shi. Da kai da mai gidan za ku ci gidanku. A eh mana, ai da an je lahira za ka suna cewa inna ana sadatna wa kubura. Ai mu manyan mu ne da shugabannin mu kai musu biyayya. To ba ƙarke ba alheri ba ne. Saboda haka in dai ƙarya sunanta ƙarya, ka kiyaye ta. Sannan idan kuka lura, su kansu 'yan siyasan da ake ƙarya a kansu, ai duka wannan alamomin guda uku sun tabbata a kansu. Ɗaiɗai ne ɗan siyasan da ba maƙaryaci ba, ɗaiɗai ne ɗan siyasan da zai yi alkawari ya cika, ɗaiɗai ne ɗan siyasan da za a bashi amana bai ci ba. Wallahi manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a wani hadisi yake cewa innakum sataharsuna alal imara, na ganku kuna kwaɗayin shugabanci, lallai ku nan kuna matuƙar son shugabanci, wasa takunu nadamatun alaikum yawmal qiyama, kuma shugabanci zai zama maku nadama ranar tashin alkiyama. Shi yasa a wannan ƙasar irin tamu, da ka zama shugaba gara ka zama abin da ake shugabanta. Domin kun ga wannan kashe-kashen da ake yi, wallahi ɗaya bayan ɗaya sai Allah ya tambayi shugaban da aka ba amanar rayuwar waɗanda ake kashewa, a ce dan me kai sakaci aka kashe wani, me za ka ce? Haƙƙin mutane da ake baka a ce kula ka basu, ka cinye ka maida su naka, sai Allah ya tambaye ka ya ce an baka amanar mutane ka maida nasu naka, ba mu bayani. Yasa ka ga mutum ya yi ɓulɓul, ya yi fes-fes, ya shadau-shadau, ka ce wane yana shagali, wallahi kada la ya ajibu, kada ya baka mamaki, ka dai binciki me yake ci. Sai ka ga mutum ya samu mulkin siyasa, wai an je ana mashi murna, hawa na ashe an ci zaɓe, muna ma maimakon aje a ce mun zo maka jaje, mun zo maka nasiha ka ji tsoron Allah, sai a ce wai mun zo maka murna. Yana kan siraɗin shiga wutan kuna mai murnar ya shige.
Duk waɗanda suka je munnan nan ba dan Allah suka je ba, sun je ne idan Allah ya kai mu azumi a ba su abin azumi cikin kayan talakawa, sun je ne a yi masu ɗinkin sallah, sun je ne a ba su ragunan layya, ba dan Allah suka je ba. Sun je ne dan idan ɗansu ya kawo ko bai cancanta ba a ba shi dama, ko ba haka ba ne? Da a ce za ku je ne, kun je ku yi mai munna, yau ka zama shugabanmu amma mun zo mu maka nasiha ne, to da ya fi alkhairi. Saboda haka kun ga wallahi tallahi za ku sha mamaki, shugabanni mafi yawan su wuta za su je, saboda kuma ba dan sun ki sallah sun ki azumi ba, dan haƙƙin al'umma. A bakka da shugabancin gidanka kaɗai ya ishe ka tashin hankali, saboda sai an tambaye ka ya ka riƙe gidan. Wallahi ranar lahira za a ce wane ɗan wane jikan wane, masu bin shi bashi su sa layi. Malam, ka ga wanda baka tunani ya zo ya jona layi baya, ina bin ka bashi. A gama da mutane a ce ina ta ce kawo ka gama takka bayan ka. Allah kuwa, to ka saci kuɗin mutane kai mata leshi, duk da wannan kuma tana bin ka haƙi, ta zo ta bi baya, ce to ba ne maki leshe ba, ba ɗebo kuɗin na yi ba, ce kan ka ji ai cewa aka kai man ba cewa aka yi ka sato ba. Saboda haka za ta nuna cewa ba ta ba ka ba ka ba ta, saboda yanzu ba soyayyar, tunda Allah ya ce yawma yanfirul mar'u min akihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli imri'in minhum yawma idhin sha'anun yughni. Kaga duk yadda ɗa yake son uwa, uwa ke son ɗa, ya ce ka taimake ni, ya ce a'a ai yau ba taimako, ki yi haƙuri baba, ta sai da kajinta da awakinta ta biya maka kuɗi ka yi karatu, amma ka gaza ba ta lada ɗaya, saboda in ka ba da ɗayan ina za ka nemo tudu. Allah ka shiryar da mu. Wallahi tallahi akwai jarabawa babba, kuma manzon Allah ya ce da zumunci da amana za su zo gefen siraɗi ne su zauna. Duk wadda ka ci za ta ja ka. Sai ka tuna amana nawa ka ci, in kana da dama ka je ka nemi yafiya wajen wanda ka ci ma amana, in ba ka da dama kai ta istighfari, kai ta roƙon Allah, kai ta ƙiyamun laili, ya zama laifin da ka yi alkhairan da kai ya fi laifin yawa. Don idan an ɗebe ran sauran da aka rage maka sai ka ci kasa ka tada mota zuwa aljanna. Shi yasa manzo sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi ya ce a tadaruna manil muflis, kun san waye fallasashe? Laraba a sahabbai suka ce ha, wanda bai da azurfa, bai da zinari, bai da kuɗi, talaka, ai shine fallasashe. Kawai in yanzu ne ka ce wa Bahaushe waye matsiyaci, zai ce bara ko ko ba haka ba ne? To bari ku ji matsiyacin lahira shine matsiyaci. Manzo sallallahu alaihi wasallam shi ya ba da wannan tambayar kuma shi ya amsa tambayar. Yace shine wanda zai je lahira da tarin lada, mala tari ƙato, amma za a je ya bugi wancan, ya soki wancan, ya kashe wancan, ya ƙwace na wancan, ya cinye na wancan, ya mari wancan. Sai mun Allah subhanahu wataala ya ce to yanzu ku ɗauko lada kaza a ba mai fuska, ladan mari, lada kaza a ba waɗancan, wancan wancan, sai ya koma an kwashe ladan nan an raba wa mutane, ba sauran lada ga sauran kuma waɗanda ya zalunta. Ya ce kai zunubin ka nawa? Ce zunubi na 300. Ce to za a baka lada 300, yanzu a kwaso zunubin nan 300 a ɗora mai. Misali ke ce kai fa a za a baka lada 1000 wanda ya zalunce ka. Eh to yanzu zunubin ka nawa ya rage kake fama da shi? Yace a Ubangiji 1000 ne kawai. Ce to kawo shi. Sai a sa malaiku ce ku ɗora mai nashi, sai a cika mai sikelin shi da mugun aiki, sai kuma ya tafi wuta. To shine fallasashe, shine matsiyaci. Ba mu fatan mu samu matsiyaci a cikinmu, amma dai talakawa ga su nan batsa batsa, duk inda ka waiga kana kallon su. To talaka ba matsiyaci ba ne, wala zai zama kai kafi kowa kuɗi kuma kai ne matsiyacin. Saboda ai duk wanda ya yi kuɗi ba su yi mai amfani ba, ai ya zama matsiyaci.
Saboda duk wanda Allah ya ba dukiya, ya ba shi ƙofar shiga aljanna ne, in ya so ya buɗe ya shiga, in ya so ya kulle ya kwana waje. Allah shi kyauta. A mun karkare bayanin a ita wannan shuruɗiha na la ilaha illallah. Yanzu kuma za mu shiga fadalu la ilaha illallah. Ga sharaɗi kuma ga falalar da take badawa idan an santa, an yi ta, an yi aiki da ita. Malam ya ce hazihi kalima a'azamu kalimatan. Wannan kalma da kuke jin muna faɗa ta la ilaha illallah babbar kalma ce. Yaqulu hal abdu, bawa yana faɗar ta, fahiya asasul milla, ita ce ginshiki ko farkon abin da zai sa ka shiga cikin addini. Wa ra'asud din, kuma ita ce kan addinin, in ba ta ba addinin. Wa khulasatu da'awatul mursali, kuma ita ce a taƙaice da'awar mursalai da suka zo suna yi. Duk da'awar Annabi Muhammad ya yi ta ne akan kar a bauta ma kowa sai Allah, domin sai ka kiyaye wannan ne sauran za su biyo baya. Da za ka kwana sallah, kai ta azumi, kai ta hajji, amma ba ka taɓa furta kalmar la ilaha illallah ba, ka yi aikin banza. Aikawan musulmin da ya musulunta ne aka ce ai wannan musulmi ne ya musulunta amma kuma baya sallah, akwai musulunci? To haka wanda yake aikin musulunci babu la ilaha illallah. Yasa na gaya muku ba duka majalisai ake karanta da tauhidi ba a cikin majalisan ilimi, saboda in kai wasa yau ka gina yau za ka rusa. Wannan hi Ahlus sunna. Shi yasa idan ka ga littafin tauhidi ya tsaru ya fita, to idan ka bi katibin shi za ka ga Ahlus sunna ne. Shi yasa yan bid'a suka tsani Muhammad bin Abdul Wahhab. Me yasa? Babu magana shirka da shigantaka. Ita ko bid'a an gina ta ne akan shirka da shigantaka. Ai dai kowa na gani da ido, kowa na gani da ido. A raina ma Allah wayo, ko in ce a raina girman shi, a raina girman manzon Allah, a raina girman mabiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin ana so a kai wani mataki na sama. Da Allah wanda ya tuntuɗa ka, ka gaza hawa ya tuntuɗa ka, da ka je sama sai ka makale kuma bai iya ciro ka. Yaya? Ɗayan biyu, ko dai ka faɗo ko kuma ka sha zaman ka sama. Bai iya ciro ka kuma ya tuntuɗa ka ka hau, to ko dai ka faɗo ne ko kuma kai zaman ka can. Dole sai an yi ɗaya. Wanne ya fi tabbas? A faɗo. To mafi yawan duk waɗannan waɗanda ake turawa inda ba za su iya kai wannan ba, faɗowa suke yi. In banda ƙarya da rashin tunani, wai ga ne ga ka muna magana, wai ka ce man ba kai ba ne? To waye? Wai waye? Waye to? Kaji mutum ya ce ba ni kuke gani ba, ni ina Saudiya. Ko mutum ya ce na baka aljanna. To ko aljana zai iya baka? Ko aljana ba zai iya baka ba, balle aljanna. Mutum ya ce wai ne maka rahama ko na gafa dai. Ni ya taɓa faruwa ma a gabana. An rage ma wani direba ₦10 ta mota, ya ce na baka aljanna. Na ce a ₦10? A zuciya ta na ce a ₦10? Wa alaikum salam. Na'am.
Sun ci gaba da mota sai muka rasu irin kubar shaka kawai sai ya taso domin akwai dattijo a kan mota.
Eh. Eh. Eh.
Sai ya taso daga kuma dattijon da kuma ka san kowa ya ba. Sai dattijon da ya ce ka yi mun gafara. Wanda aka rabu gurin shi yake wa na tsawon motar mai sai ka mutu mai gari ka yi mun gafara. Sai ya ce mai an ma gafara.
Yawwa.
Sai dan haka na riƙe baki, na riƙe mai baki, na ban ce magana komai ba, na ƙyale su da kai mutum ne mai wa mutum gafara.
A al'urf.
Na.
Duk da muke karanta da tauhidi akwai urf.
Zai iya yiwuwa gafarar ya saba mashi ne shi da shi, ba gafara irin ta Ubangiji ba. Ana neman yafiya wajen mutum in ka zaluntai, ana neman gafarar mutum in ka saba mai. Amma wannan gafarar da muke magana a nan gafara ne irin wadda Allah yake mabawa. Ka fahimta? Wa ke gafarta zunubi? Sai ka ce na gafarta ma zunubanka. Kai ɗin banza banza a banza ma, to ka gafarta ma kanka mana in ka isa. Ko ba gani ba? Akwai hurumi na Ubangiji shi kadai, akwai hurumi na bawa shi da bawa ɗan uwan shi. Zan iya zuwa in ce ku taimake ni fi sabilillahi. Wa ya sa ku taimakan? Ba Allah ba? In kun taimakon, kun taimakon dan wa? Kun taimakon dan Allah. Wa kuke so ya ba ku ladan? Allah. Wannan taimakon ya sha bamban da wanda zan nema wajen Allah. Idan da ina da wata buƙata ina ta neman Allah ya biya man, ko kuma zan tambayi mutum. Wani malami namu muna karatu, mun zo daidai irin wannan gaba, ya ce wata rana malamin shi ya gaya mai akwai wani da ya je yana da matsalar bashi, misali kamar kwatankwacin a ce yana buƙatar ₦1,000 zai biya bashi, ga kuma wani yana neman kusan 100,000 nashi, shi yana nema wajen Allah, shi ma yana nema. Sai suka haɗu a wajen kai koke masallaci, ya ɗaga hannu yana Allah, misali zan yi, Allah ina son 1,000 bashi ya daman Allah zan biya, Allah ka taimake ni ka buɗa man hanya. Shi kuma yana neman 100 misali. Kawai ya kai ɗauko ne ya ce an shige ka. Kaga menene? Kaga ya hutashe da wa Ubangiji. Dama in Allah zai taimake ka da kuɗi sakkowa yake miƙo maka hannu da hannu. Sai Allah ya sa ma wannan bawan ɗauki bashi, ya ɗauka ya bashi. Shi kuma Allah in ya ga dama sai ya ansa buƙatar wannan, saboda Allah ya ce a hadisul qudsi, irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Shi wannan koko 1,000 yake ta bashi, shi kuma wannan yana neman ba bashi zai biya ba, a ƙari yake nema. Saboda ka jikan wancan da yayi ya raba shi da wancan bashin, shi kuma Allah sai ya biya mai buƙatar shi. Amma shi ya roƙa? To ba a roƙe ka ba, me ya kai ka badawa? Tawassuli, neman makama. Yasa aikin alkhairi sai kai tawassuli da shi. Kaga kenan ya ce mai an shige ka, kaga ya biya mai matsalar shi, shi yanzu bai da matsala. To a wajen roƙo zai ce Allah wancan bawan ka ne ya zo roƙonka, Allah na biya mai buƙata, ni ma ka biya ma. Shikenan in Allah ya ga dama sai ya ce ai na san kayi kuma na san zan maka, amma ba yanzu ba. Ko ya ce maka nema, ko ya ce maka tashi ka te gida kawai an gama. Sai dai kaga kawai ka tashi baka gama ma roƙon ba, sai ka je kawai ka je ka ji ai ko yanzu nan aka kawo kaza ba mu san ko meye ba, buɗe ka gani. Sai ka buɗe sai ka ga kwantattar 100,000 a cikin envelope malam. Shikenan ba wuta ta mutu ba. To idan zaka roƙa, wa iza sa'alta fas'alillah wa iza anta fasta'in billah. In kuma zaka nemi taimako, ka nemi taimakon Allah. Wannan ƙadiyar an daɗe ana tattauna ta a ƙasar nan, amma na ce ni inda na isa da na ce amma bari. Duk wanda ka ji yana ja'in ja kawai so yake ya saka wani san rai. Ai magana tauhidi ba wasa. Manzon Allah ne ya ce in za ku nemi taimako, ku nemi taimakon Allah. In za ku tambaye a taimake ku, ku tambayi Allah ya taimake ku. Har wani malami na izala yake cewa ban gane mutanen Najeriya ashe duk karatun da ake ba su da tauhidi ba da wannan ƙadiyar ta. Kawai iyaka na abudu wa iyaka nasta'in kawai ta dama hankalin mutane, ɗaliban faɗa, malaman faɗa, manyan cece ku ce, ƙananan cece ku ce. Haba da Allah, Allah ka shiryar da mu. Saboda haka idan ƙadiyya ta zo, kallanta ake a ga ta wani hali ta zo, ta wace hanya ta biyo, kawai sai a yi mata hukunci. Allah shi taimake mu. To duk wanda kaga an aiko, an aiko shi ne domin me? Domin ya ƙara tabbatar da wannan kalmar ta la ilaha illallah. Allah ka ƙara taimakon mu, ka ɗorar da mu a kanta. Kuma kalma ce mai fa'ida. Malam ya ce Wa hiya laysa mujarrada kalimatan tuqalu bil lisan, ba wai kadai kawai zaka faɗi la ilaha illallah da baki ba ne, a'a, duna fahami lima'anaha, ba tare da ka fahimci ma'anar da take ɗauke da ita ba. Dole ka nuɗiƙa ta bil lisan, sannan ka yi iman da ita a zuciya, sannan gabanka kuma su gazgata abin da bakinka da zuciyarka suka tabbatas. An fahimta ko? In ka ce la ilaha illallah, mu ga baka bauta ma kowa sai Allah, baka umarni a bauta ma kowa sai Allah. An gane ko? Yasa zaka ga ɗan ahalus sunna suna kausasa baki a kan ƙadiyya ta tauhidi, zaka ga babu sauƙi, saboda ai wani abu ne wanda ba a taɓawa. Ana dangwalan nefa ne? A dangwala ma. Ana dangwalan wuta? A dangwala ma. To haka aƙida, tauhidi guri ne wanda ake buƙatar sami'ina wa ata'ana. Allah ya shiryar da mu. Malam ya ce wala amalu bi muqtadaha bal innaha la tanfa'u sahibuha. In dai har ka ce wai na furta ta da baki shikenan na shigo musulunci, to wannan furtawar baya amfanantan mai ita illa iza fahimaha, sai ya fahimce ta, wa amila biha, ya kuma yi aiki da ita, wa bata'id amma yunaqiduha, kuma ya nisanci abin da zai warware ta. Idan baka yin wannan ba za ta yi maka amfani ba duniya wal akhirah. Shi yasa manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa man kana akhir kalamuhu la ilaha illallah dakhala aljanna. Duk wanda zancen shi na ƙarshe ya kasance la ilaha illallah ya shiga aljanna. Da Allah wane ne bai so ya mutu da kalmar la ilaha illallah? Babu shi. In tambaya in ansa a bata, babu shi. To wane mantuwa ne ya mantar da kai zaka mutu baka faɗe ta ba? Eh? Kuma gane ba. Ai dai ka san falalarta, ka san fa'idarta, to me yasa ka san zaka mutu? Don akwai waɗanda suke cewa mutuwa zan, ko babu? Na wala Aminu, ku ne masu kusa da waɗanda suke faɗin mutuwa. Ba sai ku ji mutum yana cewa zan mutu, zan mutu, kuma ya mutu. Ma yasa ya ƙi barin zan mutun ya faɗi la ilaha illallah? Kun san dalili? Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce yusabbitu Allahu allazina amanu bil qawli sabiti fil hayati dunya wa fil akhirah. Allah yana tabbatar ma waɗanda suka yi imani da wannan kalmar ne a rayuwar duniya da kuma lahira. An fahimta? Ba dolanci ba ne wai zai mutu ana wani ma za a ce ka ce, ya ce ban cewa. Yasa aka hana ka ce, ka ce la ilaha illallah? Wallahi la ilaha ya ce ban cewa. Kai irin fitinannun tsohayin nan waɗanda an rayu babu addini, yana ta wayo ka ce baba ka ce la, ya ce ban cewa, kuma ya mutu haka. Da Allah ya ce aka ce kar ka ce, ka ce kawai ka laƙana cewa aka yi kawai kai ta yi, in Allah ya ba da sa'a sai ya cafka. Amma ka ce baba ka ce la, ya ce ba a cewa. Da Allah ai ba za ka zo ka gaya wa 'yan jinya haka ba ko? Ka ce kun ji abin da baba ya ce? Wani bawan Allah zai mutu, yake gaya ma 'ya'yan shi, kawai sai yake ce ma ɗayan, wane ce na mai ce la da'ata li makhluqin fi ma'asiyatil khaliq. Ai dai an san abin da yake ko? Ya ce mashi babu biyayya ga dukkan abokin da aka halicce ku tare, halittar shi aka yi, halittar ka aka yi, a wajen fi ma'asiyatul khaliq, a wajen saba ma Allah, babu wannan. Irin wannan ba za ka ji daɗi ba. Mutum ya zo mutuwa yana janyo abubuwa kamar wasiya yake bari, kuma wasiyar sai ya barta akan abin da manzon Allah ya bar wasiyar a kan shi. Kaga ko ba komai bai furta la ilaha illallah ba ko, amma dai me ya tafi ya bar duniya da wasu ci mai kyau. In Allah ya ga dama sai ya gafarta mai, in Allah ya ga dama sai ya ɗanyi mai ƙozo daidai ɗan abin da ya ɗan abin nan ko, sai ya ce wuce, ko a kwakwalfa mai mari a ce wuce.
Eh mana, akwai waɗanda za a yi mamari ce ku wuce, ba ku ji as ku wuce, kun yi shegantaka a duniya amma ba yawa, ku wuce, a ɗan dankwashe ka ka wuce. Amma wani ai ya mai tsomin lifta ya canza kala. Allah kuwa wani ya canza kala, ya ɗan girgiza mai tunani. Allah ya kiyaye mu, Allah ka shiryar da mu. Saboda haka a kalmar la ilaha illallah dole ne sai ka santa, ka san ma'anarta, kuma ka kiyaye abin da zai warware ta. Domin yadda ka faɗa da baki ka shigo, Allah da bakin zaka faɗa ka fita fit. Don manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa minhum yakhrujuna min al-islam kama yamriquna sahami min ar-ramiyya. Daga cikinsu akwai waɗanda suke fita daga musulunci kamar yadda ake sa kwari cikin baka a ja a harba. Yadda ya fice haka su ma suka fice. Ba ba gani ba. Wasu kuma manzon Allah ya ce imanin ma la yujawiz taraqihim, bai wuce nan ba. Kaga bai je zuciya ba, kaga ba za ta natsu ba, kuma zuciya ba ta natsu ba, ina imani zai shige ta? Allah ka natsan mana da zukatanmu. Na'am, malam ya ce wa ala qadari tahqiqil abd li hadhihi al-kalima yahsul lahu min fada'iluha wa fawaidiha. Gwargwadon yadda bawa ya san wannan kalmar da ma'anarta da abin da ta kunsa, gwargwadon falalar shi da ita da kuma samun fa'idar shi da ita. Ashe kenan iya fahimtar ka da abu, iya abin da za ka samu na fa'ida da wannan abin. Ce wallaci min mayali na daga ciki ga sunan za su zo. Mala ya ce na ɗaya, dukhulul janna, tana sabbaba shiga aljanna. Kama fi hadisi Abi Zar radiyallahu anhu, kamar yadda Abi Zar ya zo a cikin hadisin da ya ruwaito an nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, daga manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi yake cewa ma min abdin, babu wani bawa na Allah a ƙala la ilaha illallah, da zai ce la ilaha illallah thumma mata, sannan kuma ya mutu bai ƙara faɗan wata kalma ba ala zalika akan wannan, illa da kalal janna, wannan bawan sai ya shiga aljanna. Rawahul Bukhari. Bukhari ya ruwaito wannan hadisin a cikin littafin shi Fathul Bari. To ashe kenan kun ga ta tabbata ana samun aljanna da furta kalmar la ilaha illallah ƙarshen magana. Allah ka amintar da mu, ka ba mu damar furta ta. Na biyu, annajatu minan nar. Sanin la ilaha illallah da kullata da sanin ma'anarta tana sa a tsira ce daga wuta.
A lokaci da
Ni ai kun san baya ba ta gani ko? Ko tana gani? Manzon Allah ne dan ka biyo ta baya zai ganka, in ka biyo ta gaba zai ganka, amma mu ai mun waiga ko ban waiga ba. Ga abun waige na nan, tsira daga wuta. Allah ka tsiratar da mu. Bari mu ƙarisa wannan. Kama fi hadisi Utban radiyallahu anhu, kamar yadda Utban ya fitar da hadisi, Allah ya ƙara masa yarda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ya ce lalle manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ƙala ya ce fa inna Allah harrama ala nari, lalle Allah Tabaraka wa ta'ala ya haramta ma wuta man qala la ilaha illallah, duk wanda ya ce la ilaha illallah to Allah ya haramta ma wuta ta ci naman shi. Kuma ya faɗi la ilaha illallah ne ba irin ta wancan ba ma gujin da na baku labari ran nan ba, ya faɗe ta ne yabtagi bi zalika wajhillah, yana neman yarda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗe ta, ba ya faɗe ta ba ne dan a ce ya iya. Irin ta la ilaha illallah din wancan arnan na kudu, Dino Melaye ne ko ya kuma yayi ta daidai, to ba irin tashi ba. La ilaha illallah ta zama irin ta Dino Melaye ba ne. Allah shi kyauta, Allah shi kiyaye. Wannan hadisin shi ma Imamu Bukhari ya rawaito shi, Imamu Muslim duk sun rawaito wannan hadisin, sun fitar da shi. A wannan ƙadiyar ya rage mana saura hadisi guda huɗu, za mu kwana a nan insha Allah ta'ala, duba da lokaci. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ɗora mu akan daidai ɗin ya kuma ba mu damar amfani da shi.
Abinda muka yi kuskure kuma gazawan mu ce, ya Allah ka gafarta mana. Abinda muke nema na alkhairi duniya da lahira, Allah ka haɗa mu da shi. Abinda muka yi na kuskure duniya da lahira, Allah muna roƙonka kai mana maganin shi. Allah kai mana kyakkyawan ƙarke. Allah, waɗanda kake sawa cikin aljanna, Allah ka ji tausan mu ka sa mu a ciki. Allah, waɗanda kake gafarta ma zunubansu, ya Allah muna roƙonka Allah ka sanya mu a cikin waɗanda kake gafarta mu zunubai. A nan za mu tsaya insha Allahu ta'ala. Allah ya taimake mu ya amfanantar da mu alkhairin da yake amfanantar da bayi. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.